Na ce mu ayoyin manzon Allah ne. Saboda me? Magana ce ta fito daga bakin Annabi Muhammadu. Mu kuma duk abin da ya fito daga bakin Annabi Muhammadu aya muke ɗaukar ta. Sai dai mukan bambance wannan ayan Qur'ani ne, wannan kuma ayan manzon Allah ne.
Alhamdulillah. Masu kallo da sauraron mu, kai tsaye shirin Me yasa kake son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana zuwa muku ne daga Amanna Information Center, wanda a yanzu nan da haka muna tare da Sarki Malam Nura Amanna, kuma ɗazun nan ya fara jawabi har ya kai inda yake cewa mu ayoyin Allah ne. Sarki, bismillah.
Ayan Allah, Nabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Mu kanmu, kamar yadda na faɗa jiya, ayoyin Allah ne, domin duk abin da ka ji daga bakin manzon Allah ayan Allah ne. Dan shi Annabi Muhammadu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha, baya furta komai a son zuciyarsa sai abin da Allah subhanahu wataala ya yi masa mai wahayi. Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, duk abin da ka ji ya faɗa sai da izinin Allah kafin manzon Allah ya faɗa. Shi ayoyi na Alkur'ani kundi ne wacce take ɗaure cif, a sama tana nan, a ƙasa ma tana nan. Abubuwan da duk annabi yake faɗa su ma ayoyi ne, amma Allah ya kawo su ta bakin Annabi Muhammadu don ya zamo amma mutane bayanin wancan kundin. Sai gashi annabi yana faɗa a cikin hadisin Abu Hurairah, yana cewa min ashaddi ummati li hubban nasun, daga cikin al'umma wayanda za su fi kowa ƙaunata, nasun wasu mutane ne, mutane ne fa ba mala'iku ba, mutane ne fa ba mala'iku ba, mutane ne ba mala'iku ba. Sai annabi ya ce wa sahabbansa, ya kununa ba'di, za su zo ne bayan na tafi, ya waddu ahaduhum, ɗayansu zai so, laura ani bi ahlihi wa malihi, da zai ganni zai gwammace ya rasa duk abin da yake da shi na iyalai da kuma mai dukiya, da zai ganni zai rasa duk zai fatan kai. Misali, da za a bashi zaɓi a ce to za ka yi wa annabi kallo ɗaya, amma sharaɗin shine ka rasa duk abin da kake da shi na iyalanka da ma rayuwarka. Annabi ya ce saboda tsananin ƙaunar da suke min a wannan lokacin sai sun gwammace su rasa duk abin da suke da shi saboda me? Su yi mini kallo ɗaya. To wannan al'umman mu ne fa, mu ne fa, mu ne fa, mu ne fa, mu ne fa. Dalilin kenan da yasa na ce mu ayoyin manzon Allah ne. Saboda me? Magana ce ta fito daga bakin Annabi Muhammadu. Mu kuma duk abin da ya fito daga bakin Annabi Muhammadu aya muke ɗaukar ta. Sai dai mukan bambance wannan ayan Qur'ani ne, wannan kuma ayan manzon Allah ne.
Alhamdulillah.
Ce kenan kawai.
To yanzu nan sarki, da za a ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana, amma bayyanan da ya yi a bangon duniya ne a yanzu da haka. Shin ya za ka yi?
Nabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam shi.